Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa dukkan al'ummarsa za su shiga aljanna, sai dai waɗanda suka bijirewa shiga aljanna. Sahabbai cikin mamaki da al'ajabi suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulullahi, ta yaya, su waye waɗannan waɗanda za su ƙi shiga aljanna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan waɗanda suka yi masa biyayya cikin abin da Allah ya turo shi da shi, waɗannan su ne 'yan aljanna. Dukkan kuwa waɗanda suka bijire wa umarnin da Allah ya turo shi da shi, suka kau da kai, suka canja layi, suka canja hanya, lalle waɗannan su ne 'yan wuta. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi. Malamai sun yi maganganu da yawa dangane da wannan hadisi, amma almuhim abin da ya kamata mu fahimta a wannan hadisin shine yanda riƙo da bibiya da umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana da shi, lalle wannan hanya ita ce mafi girma kuma ita ce mafi tsira a gidan duniya da lahira. Lalle kuma duk wanda ya bijirewa wannan hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa a cikin maganganu da ayyukansa, lalle wannan ko shakka babu tun daga duniya ya nuna ya canza layi, ya kau da kai, ya bijire daga umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma lalle wannan Allah ba zai canza alƙawari akan ɗaya daga cikin waɗannan ba, wanda ya bin zai shiga aljanna, lalle kuma wanda ya bijire zai ga sakamakon sa tun daga duniya. Allah Ubangiji ya datar da mu biyayya ga sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.